بالأدب تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال المصنف رحمه الله: حدثنا ابن سلام قال حدثنا إسماعيل بن جعفر عن أبي سهيل نافع بن مالك بن أبي عامر عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: آية المنافق ثلاث: إذا حدث كذب، وإذا وعد أخلف، وإذا اؤتمن خان.
Harama.
قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا جرير قال حدثنا أبو رجاء عن سمرة بن جندب رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: رأيت الليلة رجلين أتياني، قال الذي رأيته يشق شدقه فكذاب، يكذب بالكذبة تحمل عنه حتى تبلغ الآفاق فيصنع به إلى يوم القيامة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki, yau ma Allah dawo da mu wannan majalisi mai albarka na masallacin Usman bin Affan Gadon Kaya don karatun Kitabul Adab cikin Sahihul Imam Al-Bukhari rahimahullahu ta'ala a irin wannan lokaci na daren Litinin Lahadi. Yau muna 15 ga watan 1 1438 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda zai da 16 ga watan 10 2016 miladiya. Ina da 15 yau a kalanda, 14 a ru'ya insha Allah ta'ala. Bata ba. Na'am? A ru'ya yau 14 ga wata ko? A kalanda kuma yau 15 ga wata. Ne dai kalanda hannuna haka ta nuna 15 ga watan Bature, 16 ga watan Musulunci, 16 kuma ga watan wannan. Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala ya kulla babi a karatunmu da ya shige, inda ya yi masa take da faɗin Allah ta'ala, ya ku waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah, ku zamanto tare da masu gaskiya. Ya ce da kuma irin nau'in ƙaryar da aka haramta. Mun yi bayanin munasabar ayar da hadisin ƙissar Ka'ab bin Malik da abokanansa guda biyu, da jarabawar da Allah ya yi musu akan gaskiya, kuma suka ci jarabawar, kuma suka samu ɗaukaka da kyakkyawan tambari a cikin Alkur'ani. Sannan sai hadisin da Annabi sallallahu alaihi yake cewa gaskiya tana shiryarwa zuwa ga aikin alkhairi, shi kuma alkhairi yana shiryarwa zuwa ga aljanna. Mutum ba zai gushe ba yana gaskiya, yana gaskiya, yana gaskiya, har a rubuta shi a cikin littafin rijistar masu gaskiya a wajen Allah subhanahu wataala. Haka nan makaryaci shi ma da kaɗan da kaɗan zai fara yin ƙarya har ya zurfi a ciki, wanda wannan zai shirya da shi zuwa ga sa sunansa a cikin littafin makaryata kuma ya kai shi zuwa ga wuta. Allah ya tsare mu. Da cikin fa'idojin wannan hadisin shine cewa kowace ɗabi'a ko ita wannan ɗabi'a ta gaskiya da ta ƙarya ana fara su ne da kaɗan da kaɗan, ma'ana ana koyan su ne. Mutum zai iya dagewa ya gaskiya, ya ƙara dagewa ya ƙara wata gaskiyar, ya ƙara dagewa ya wata gaskiyar, cikin rahamar Allah subhanahu wataala sai ya zama to gaskiyar ta zama masa jiki, sai ta zama masa al'ada, To dama shine sharaɗin ko kuma ɗabi'ar ko yanayin al'ada. Abin da ka fara yin sa da kaɗan da kaɗan kuma ka dawwama a kansa, idan Allah Ubangiji ya so ka da rahama, abin alkhairi sai ka ɗore a kansa. Saboda kar ka ce ai ni ban iya kaza ba na alkhairi, ban saba yin sa ba, ko na gwada ban yi ba, ba ka dage ba ne ba. In Allah taimake ka ka dage a kai, ka bi wani da wani, kana yi kana yi har zai zama maka jiki. To duk ɗabi'a a bisa nazariya ta malaman tarbiyya, malaman ilmin nafs, kowane irin hali ana koyansa bitadarrub da training. Kana yi kana yi kana yi har abin ya zama maka jiki. Shi yasa wani hadisi ya zo innamal hilmu bitahallum. Mutum yana so ya zama mai haƙuri to sai ya koya. Kuma haka ilmi bita'allum, ilimi shi ma ai ɗabi'a ce. In kana yi shi ma ilimi a hankali a hankali da kaɗan da kaɗan, kana haddace layi ɗaya a ƙur'ani misali, za ka koma kana haddace wata rana rabin shafi, wata rana sai ka haddace shafi guda ga ji komai ba kuma ta zauna. To duk ɗabi'u haka suke. Kar mutum ya ce ai ni soko ne ko ni masifaffe ne, shi ke naka da ta zama cikin masifa, ko haka da ta zama cikin dolanci, ko mun ce ni ɗabi'a ta ni marowaci ne, sai ka ta zama cikin rowa. Ka koya, in ka ɗan gwada ɗaya, ka gwada biyu, ka gwada uku, da tsari da yanayin da kana so abin ya zama maka jiki, to da taimakon Allah subhanahu wataala sai ya zama maka al'ada, ya zama to mai sauƙi a gare ka. Hadisin da malaka karanta mana yanzu, haddathana ibn Salam haddathana Isma'il ibn Ja'far an Abi Suhail Nafi' bin Malik bin Amir an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala. Abu Hurairah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayatul munafiki thalathun, alamar munafiki uku ce, alamar munafiki uku ce. Munafiki shine wanda yake bayyana abin da yake sabanin sa a cikin zuciyarsa. Zahirinsa mumini amma batininsa kafiri. Zahirinsa mutumin kirki amma batininsa mutumin banza, shi ma munafinci ne. Zahirinsa mutum mai kamewa amma batininsa fasiki ne. Allah ka tsare mu. To alamomin munafiki a wannan hadisin ya ce guda uku ne. Idza haddatha kadhaba, idan duk zancen da zai sai ya karya, ko dai ba duka ba, amma yana magana galibi. In zai faɗi magana 10 to 8 ko 9 a ciki ƙarya zai gaya maka, sai ya ƙara ko ya rage ko ya canza ya musguɗa zancen, sannan zai baka labari. Wa idza wa'ada akhlafa, idan kuma yayi alƙawari, duk alƙawarin da ya dama da nufin sabawa, zan baka, a ba zan faɗa ba, misali ba zan je ba ko zan je, to dama can a zuciyarsa ya riga ya kullaci cewa ba zai yi ba, ƙarya yake. Wa idza wa'ada akhlafa kenan, duk lokacin da alƙawari zai saba. Wa idza tumina khana, kuma duk lokacin da aka bashi amana sai ya ha'inci, duk lokacin da aka bashi amana sai ya ha'inci. Dama duka komai ɗan adam ko dai ya zamanto aiki ne, ko ya zamanto magana ce, ko kuma ya zamanto niyya ce. Haka wani malami yake cewa. Haka ne kuma ko da malamai suke tarifin imani za su ce qaulun bil lisan wa amalun bil arkan wa i'tiqadun bil janan. Saboda abu guda uku ne, ko dai ka kudirce a zuciyarka, ko ka aikata da gabanka, hannunka, ko kuma ka faɗa da harshenka. To wannan abubuwan guda uku su ne aka jeranta su. Idza haddatha kadhaba, harshen sai ya ƙarya. Wa idza wa'ada akhlafa, shi wani abu ne na zuci, yayi alƙawari amma ya kudurce cewa ba zai cika ba, amma ya gaya maka cewa zai cika.
Wa idza tumina khana, idan aka bashi wata amana, abin da zai ajiye maka ya adana maka ko kaza, sai ya hayance ka. Saboda haka shi duka rayuwarsa ƙarya ce da ha'inci da cuta a zahiri da baɗin, ma'ana abin da ke na zuci ya ha'inci. Ba a magana kan mutumin da zai ce zan zo Allah da ƙarfe 10, shikenan sai ya kasa zuwa ƙarfe 10, aka samu gosulo akan hanya misali, sai ya zo ƙarfe 10 da minti 20 ko da rabi. Amma wanda kullum zai ce maka ƙarfe 10, amma kullum a zuciyarsa ƙarfe 11 ce a zuciyarsa. To wannan shine mutumin da yake ya yi wato ainihin alkawari ya saba. Ballantana mutumin da zai ce zan baka kaza, ya lasawa yaro ko matarsa zuma ko wani talaka, amma ƙarya yake yi, bai niyyar dama zai bayar ba, yaudara ce. Sai lokacin ya yi sai ce a ya haƙuri, bari sai an jima, sai gobe, sai wani wata. Ya ta jan ran ɗan adam har ɗan adam ya gundura ya sare. To duka wannan yana cikin idan aka alkawari a saba. Malamai suna cewa wannan idan ta nufin istimrar, tikrar, abin yana yawan maimaituwa. In yi magana ya ƙarya, shine mahallu shaida ma a babu ina ana magana gaskiya ne. Shi dama a zuciyarsa da ya gaskiya da ya ƙarya duk ɗaya ne, bal ya fi son ma ya faɗi abin da ke ba daidai ba don ya ruɗa mutane ko ya burge mutane. Akwai masu yin ƙarya ta burgewa. To irin wannan shine ake nufin da cewa alama ce ta munafunci. Ma'ana mutum mai haka yana annifaqul amali, shi kuma annifaqul amali munafunci na aiki yana jan mutum ta inda bai sani ba zuwa ga munafunci na zuciya. Kamar wancan hadisin da aka gaya mana a sama, idan mutum yana yin gaskiya yana yin gaskiya sai ya miƙe akan gaskiya, yana ƙarya yana ƙarya sai ya liƙe wa ƙarya, har a rubuta shi a cikin diwanin maƙaryata a wajen Allah subhanahu wataala. To idan ya zama to koyaushe zai alƙawari ya saba, koyaushe zai ci amana, koyaushe zai ƙarya a magana, to zuciyar za ta sha ainihin laifuffuka ta ƙoshi. Sai wannan ran ɗin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ko da Allah ya faɗa kalla bar rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, sai wannan tsatsar sai ta cinye zuciyar, sai ya zama to har imanin sa ma ya raurawa ko ya ragu ko an gwagwaye shi, ko ma ya zama to ya ɗauki addinin riƙon sa kai na kashi. Idza sa'a fi'il mar'i sa'at dhununuhu, idan aikin mutum ya munana sai ayyukansa sai su ma zatansa shi ma sai ya munana. Idan aikinsa ya munana sai danganin kowa ma ai haka yake. Saboda haka sai danganin imanin ma kamar duka wasa ne. Allah ya shi imanin ma kamar duka wasa ne, saboda yana yin ƙarya kuma yana kai labari. Akwai mutane da suke da ƙarya ta kamar da aka rawaito Imam Malik yana faɗi, wani abu ne ya faru a baya kuma yana so ya ba da labari kuma bai iya riƙewa ba. Wannan ƙarya ce ya ƙarama, ba ta da tasiri. Wani abu da aka shekara 20 30 baya, kuma mutum ne mai sanya ba da labari, yana da fasaha ba da labari, yana so ya ji hankalin mutane. To cikin labarin nan kaga kamar wanda kamar ana cewa kamar sauran yaƙi, wanda ya je yaƙi ya dawo, in ya dinga baka labari yana so ya ce maka ayya ga yadda aka yi wani abun bajinta ko wani abun mamaki, ba zai gaya maka ko 60% na gaskiya ba zai iya gaya maka ba, amma zai dage sai ya ta faɗa. Ta wannan ƙarya ce, amma dai ba ita ake nufi ta munafunci ba. Munafuncin da ake magana shine mutum ya nufi yin ƙaryar da gangan, ya nufi ya ƙarya da gangan, ya nufi ya saba alƙawari da gangan, ya nufi cin amana da gangan. Ko da wani hadisin ya zo ya ƙara, ya nufi idan an yi faɗa da shi wai shi rigimamme ne, shi mara kunya ne, shi fitsararre ne, saboda haka duk lokacin da aka yi faɗa sai ya ci zarafi. Wai za khasama fajara, idan aka husuma da shi aka faɗa da shi sai ya wuce gona da iri. In an masa ɗan zagi na sama-sama shi kuma sai ya ashariya. In ashariya mai hawa ɗaya aka masa shi sai mai hawa 5 ko 10, ya zaƙulo irin mummunan ta maguzawa da ake cewa ya linga. Ko idan aka lakuce masa hanci shi kuma sai ya fasa hanci, wai shi tsagera misali. To shine idza khasama fajar, dama shi nufinsa kullum aka yi rigima sai ya linka.
Allah ka tsare mu. To duka wannan idan mutum yana cikin wannan abubuwan, to yana cikin hatsarin munafunci. Munafuncin aiki, ma'ana zahirinsa musulunci amma baɗininsa musuluncin nasa bai ta karya karya ba, bai cancance shi ba wannan sunan da musulunci. Sai da kurin rahamar Allah da ke mai faɗi ce, mu kuma an hana mu yin azarbaɓi wajen kwashe wa mutane rahama. Ba za mu ce wani kafiri ba ne, wani munafiki ba ne ba, wani kaza ba a samu ba. Amma dai shi ya ji tsoron Allah, kuma a zo karatu ko a zo nasiha a gaya mashi wannan abin da kake alamu ne na munafunci. Ba a ce mu ce shikenan wani munafiki ba ne ba, dan wuta ne shikenan, ba aikin ka ba ne ba, karɓa mutane wuta, karɓa mutane aljanna. Amma a faɗa mutane gaskiya, a razana su, a gaya musu abin da za su iya tarasuwa na matsala na azaba, wannan shine salon da aka ɗora mana miyo mutane. Sauraka hadisin nan ya ce alamun guda uku ne, wata ruwa ta zo ta ƙara na huɗu. Sauraka wata ruwaya masu zo ta ce min alamatin nifaki, shikenan. Saka alamun munafiki suna da yawa, duk abin da zai nuna zahirinka musulunci lub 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 lub, amma kuma akwai matsala a cikin musulunci, shi ma munafunci ne, alama ce ta munafunci. Mutum ya zamanto yana taƙassudi, yana istihdafin yayi ba daidai ba, ya ci amana, ya saba. Shigen abin da muka faɗa a wancan darasin, yanayinmu da muke ciki a ƙasa, kaga mutum lami lafiya tin nagari, alamar nagarta a gargajiyance ga mutum da carbi, ko kullum da carbi yana mus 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 da baki, sai ka ɗauka mutum ne tsaf nagari. Ko kuma ga mutum da gemu a ko'ina, duk al'adar musulmi ga mutum da gemu, ko ga mutum kullum da hula a kansa, balantana ya ɗora rawani, mutumin kirki ne. A sunnance ga mutum ya ɗage wandonsa da ila da ƙaton aswaki a bakinsa yana ci, kaga mutumin kirki duk ya tabbata. Amma in ka miƙa mishi amana, ma'ana ka ɗauki zuciyarka ka rataya masa, ka ɗauka shi mutumin kirki ne, ba zai cuce ka ba, kai ciniki da shi ko wata mu'amala da shi ko makamancin wannan, ko ka ba shi aure, sai cuce ka, ya ci zarafinka, ya wulaƙanta iyalinka. Da zo ni yaron kirki yake wata magana ta burge ni, ba yaro ne ƙarami ba, amma dai magana ce mai irin wannan munasaba. Ya ce matarsa ce ta bata masa rai, ta cizguna masa, saura kirs ya ce mata tafi gidansu, ko ba saki ba dai ta ji a jikinta ita ma, shi ba zai iya zama tare da ita ba a wannan daren. Mahallu sha sai ce sai ya tuno da mahaifinta da mahaifiyarta, irin karamcin da suke masa, kuma in ya kora ta can za ta je yau su kwana cikin bakin cikinta. Shi yasa kurin sai ya janye, shi sai ya fita daga gida ya haƙura. Kaga darajar mutum mai mutunci kenan. Wannan na cikin suratul kahfi ko? Wa amal gulama wa amal to ya take wa amal al-ghulamani fa kana abuhuma salihan. Aka ranka Allah kai ƙyale mu. Kana abuhuma salih wa kana ta kanzul lahuma. Yani saboda albarkan mahaifinsu Allah Ubangiji ya aiko annabi guda cewa ya musu wannan aikin alkhairi saboda uban. Su ba a maganar su ba, su yara ne tukuna, ba su zama mutanen kirki ko mutanen tsiya ba. Saboda haka mahallu shahid, mutum ya zama mutumin kirki wani abu ne mai ma'ana. To amma za ka gan shi mutumin kirki a zahiri luf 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 luf, sai ka ba shi amana, ka gamsu da shi, sai ha'ince ka. To irin wannan munafiki ne, irin wannan munafiki ne, shine munafikin da ake faɗi. Kuma irin wannan munafincin shine zai kai mutum har zuwa ga munafinci babba. Yar jarabawa, yar fitina kaɗan za ta zo, sai imanin sai ya ɓalle, imanin sai ya targaɗe, ya samu karyewa, shikenan sai da Allah ya. Saboda wannan kalmar da annabi faɗa ba wasa ba ce ba. Annabi ya wannan abin da munafinci. Su kuma munafikai a Qur'ani in aka ce munafikai aka yi shiru, ana nufin manyan munafikai. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Su ne yan ƙarshen ajin wuta can ƙasa. Allah ka tsare mu. Saboda haka gaskiya mutum ya ji tsoron Allah. In ka kiyaye mutunci na zahiri, to ka kiyaye mutunci na baɗi. Kai iyaka iyawarka, kar ka kuskura aje ana cewa Ana zagin Ahlus sunna, ana zagin mutanen kirki ma baki ɗaya a dalilinka. Laifinka zai ƙara nunkuwa, zai ɓaci, saboda ba kanka kurin kaiwa ba, kai mutane da yawa. Al'ummar duka zai zamanto ba su da amincewa cikin mutanen kirkinsu. Kuma yanzu akwai an kai wannan wajen, sai ga ce wannan masu gemun ai kai da isha ne, za ga ji an faɗa. Maganar banza ce. Wani da gangan zai faɗa don ya ɓata masu gemu, wani kuma an masa ne ya gani an gasa masa. Wannan abu da ke mara daɗi mai tada hankali. Kaga mai gemun nan da ya ja wannan abun ya jaza duk mutanen addini da wannan sifa. Saboda haka ya ɗauki dakon alhakinsu duka, ya ɗauki alhakinsu. Saka munafunci kamar abu ne mai sauke tabbata kan mutumin da zai zamanto da sifa ta zahiri mai kyau, kuma ya zamanto a zuciyarsa baya nufin kyan. Gwara a ce kana nufin kyan sai ka kuskure ɗaya ka ce astaghfirullah zan gyara gobe ko jibi sai ka gyara. Amma zamanto nufin ka kullum kai cuta, kai cuta, kai sai ka yi kuɗi, kai sai ka fantama da kowa ke fantamawa, kuma kana nuna mutane kai na Allah ne, to wannan shine babban matsala din. Allah ya kiyashe mu. Na'am malam ji. Na'am ka ji ashe ko? حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا جرير قال حدثنا أبو رجاء عن سمرة عن جندب عن سمرة تا قال قال النبي صلى الله عليه وسلم رأيت الليلة رجلين أتياني. A daren jiya manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa ya ga wasu mazaje guda biyu, duk da yake ni al-lailata din bata zo ba a waje na, ban sani ba ko riwaya ce ko nuskha ce, waje na ba a sa al-lailata din ba. Akwai mai irin sa ra'aytu rajulaini kawai, kuma akwai al-lailata a wajen naku ra'aytu al-lailata, kai ma wajen ka babu akwai lailata, to shikenan nawa ne kuskure. Ra'aytu lailata rajulaini, a daren jiya manzo sallama da asuba, kamar da hadisar cikakkiyar waya ta zo, al'adan manzo Allah sallama in ya sallar asuba baya tashi ya tafi gida, saboda da wuri suke bacci su, kuma su tashi da wuri su ta ibada. To in ya sallar asuba sai ya zauna ya fuskanci sahabbansa, su ma suna zazzaune, sai ya ce ko wani daga cikinku ya yi mafarki? Manzo Allah sallama ya damu da mafarkin mutanensa, saboda Allah ba shi ilimin mafarki, kuma Allah Ubangiji yana albishara da kuma gargaɗi ta hanyar mafarki da yawa. Wanda Allah ya hore masa mafarki kuma yana da fahimtar mafarki, to zai ga abubuwa da dama wanda za su amfane shi a rayuwarsa. Ko dai wani masifa ta taso a faɗakar da kai ka koma zuwa ga Allah, sai ga Allah Ubangiji ya gusar da abu. Ko kuma alkhairi ya taso an nuna maka za ka rungume shi inda za ka same shi. To haka Annabi sallama sai ya tambaye su an yi mafarki, an yi mafarki sai a gaya mashi, sai a fassara. Kowa zai tuno lokacin da aka yi wani mafarki, annabi zai fassara, sai na Abubakar ce ni zan fassara ya Rasulullah. Sai na Abubakar ya fassara, annabi ce ka samu wani shashi ka yi daidai, wani shashi kuma baka yi daidai ba, da sauransu. A nan ne aka kawo mafarkin da aka ce waye zai halifanci bayan manzon Allah sallama, Abubakar sannan Umar. Duk an gani a mafarki. An ga a mafarki cewa za a yi yaƙin Uhudu kuma za a ji jiki ba daɗi. Annabi ce ya gani a mafarki, ko wani ya gani a mafarki an yanka wata saniya. To sadaka kar a fita yaƙin nan. A ya Rasulullahi mu sai an fita. Annabi ce a fita, aka fita. To duka dai wannan abubuwa a mafarki ana ta nuna musu abubuwa na alkhairi da kuma sabaninsa. To a dan annabi ya tambaya an ga mafarki, in an yi mafarki sai a fassara, a ɗauki darasin da za a ɗauka a ci gaba da ibada. Annabi sallama yana zama a wannan mahallin har rana ta fito, har rana ta fito lokacin sallar walha yayi na fulfulin sai ya tafi. Har ma kuma ya ce wanda ya sallar asuba ya zauna a mahallinsa har rana ta fito yayi sallah raka'a biyu, an rubuta masa ladan umra cikakkiya. A rubuta maka ladan me? Ladan umra cikakkiya. Ka zauna bayan sallar asuba a mahallinka a masallacin da kai sallar, sannan ka yi wata ibada ko zikiri ko karatun Qur'ani ko ma mai dai, kana zaune a nan wajen kana aikin alkhairi har rana ta fito. Duka duka awa ɗaya ne, awa ɗaya da rabi. Rana ta fito daidai ɗagawar mai ake cewa daidai tsawon mashi minti 10 bayan fitowar rana, kai sallah raka'a biyu ka tafi gidan Allah da kamar kayi umra cikakkiya. Haka ban Musulmi ya faɗa, hadisi ingantacce.
To idan annabi tambaya an gani, eh an gani, ba a gani ba, shi ma inda wani labarin sai ya faɗa, inda wani wa'azin sai ya musu, ya ci gaba da zikirinsa. To a wannan daren sai take ce, sai ke tambayar su, sai ke ba su labarin shi abin da ya gani. Ya ga wasu mutane guda biyu sun zo sun tafi da shi. Shine hadisin nan dogo da ake faɗin Isra'i na shi ma aka da manzo Allah sallama a cikin bacci. An je da shi sama, ya ga mutane da ake musu azaba kala-kala. Daga ciki akwai masu cin riba, masu cin riba banki da sauran dangogin riba kowace iri ce. An gansu a cikin kogin jini suna fitowa, ana jefa musu duwatsu a baki su ƙara komawa cikin kogin jinin nan. Haka suke har zuwa tashin alkiyama. Allah ka tsare mu. Kogin jini malamai suka ce ibara ce ta alama ce ta zinari, zinari ja ne, ta an gansa a cikin wani ruwa ja, saboda zinari asalinsa ja ne. Duk kuɗin da ake amfani sa ai duk da zinari ne ake komawa. Yanzu duk kuɗin da ake faɗi sai a ce yana da equivalent ɗinsa, akwai wannan zinari yana cikin bankin duniya ko dai wani abu wannan. Saboda haka sai aka sasa a cikin wannan suna ainihin ninkaya a ciki, suna ninkaya a cikin dukiya ta haram. In sun fito abin da suke ci ɗin shine sai mala'ika sai jefa mutum wani katon dutse a baki. In ya jefa masa shine kamar dukiyar da yake ci kenan ta haram, sai ya ƙara faɗawa cikin wannan jinin, ya nutse a ciki, ya sha wahala, ya budan budama, ya ƙara fitowa, a ƙara tura masa a baki, haka har alkiyama ta tashi. To akwai kuma masu zina a cikin kamar tanderu irin na gurasa, ƙasansa wuta tana ruruwa, sai su fito kamar za su gudu, sai kuma in sun zo bakin ƙofa, ƙofa dama matsatsiya ce, sai a jefe su kuma sai su koma ciki, ta ƙara ciyo su, ta ciyo su, wuta kamar ta kwanta sai ta ƙara ciyo su, haka su ma har kuma tsirara tsirara, haka za a sa mutane cikin wannan azabar mazinata. Shi kuma wannan wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗi labarin sa, wanda Imam ya kawo labarin sa wannan hadisin, shi kuma wani irin alkalalib ake ce masa, kamar muna fassara shi kamar ce kugiya ko kuma wani makami na manta, wani mai dan sunkuyan kan nan, barandami kenan ko me, wani mai dan sunkuyan kai, ha? Eh, wani to shine ake kama nan ɗinsu da shi. Allah ya kiyashe mu. A kama bakin a ja duka, a yanka bakin ya buɗe yana zubar da jini. To idan ya sai kuma shi wanda ya yanka wannan abin sai ya tafi ya je ya ɗauko abin da ya amfani da shi, kafin ya dawo bakin ya koma da sai ƙara ja. Haka za a yi musu su ma wannan azabar, ana yanka bakin saboda abin da za a faɗa a wannan hadisi. Akwai kuma masu giba, shi kuma shi ne wanda za a kwantar da shi a ɗauko dutse a jefa masa aka ɗauko aka jefa masa akan ya ratsa ratsa, dutsen ya gangara, kafin a ja ɗauko dutsen kan ya ƙara dawowa daidai, sai a ƙara ɗauka dutsen a ƙara fasa kan. To abubuwa dai masifu kala kala inda Allah ka tsare mu, gwargwadon yadda mutum ya sa kansa a cikin sabo, gwargwadon zai samu sakamakon sa wajen Allah. Allah Ubangiji ka kiyashe mu, Allah ka ba mu ikon tuba da gyarawa. To annabi ya gan su hawa hawa hawa, kowanne aka je aka gani mala'iku sai su ce masa mu tafi. Annabi ce wannan kuma fa, sai a ce mu ƙara gaba, sai a je a nuna masa na biyu, wannan kuma fa, su ce mu ƙara gaba, sai da aka tattara wajen sunfi bakwai, da masu cin riba da masu cin nama da mazinata da masu ƙarya kala-kala. Sannan ya ga Annabi Ibrahim alaihi salam, ya ga gidan aljannan muminai, ya ga gidan aljannan sama shi kan kansa sallallahu alaihi wa sallam. Saka abubuwa kuma guda bakwai aka nuna masa a mafarkin. To sai da aka gama guda shida daga ciki, sannan suka fara fassara masa, suka ce abu kaza da ya gani kaza ne, abu kaza da ya gani kaza ne, shi yadda muka faɗa. To shine a ciki suka faɗi wannan, qala allazi ra'aytahu yushaqqu shadaquhu fakadhabu, wanda ka gani ana yaga bakinsa, ana yaga bakinsa ya zubar da jini, ya zubar da jini, sannan a ƙara yagawa, to wannan makaryaci ne mai yawan ƙarya. Yakdhibu bil kidhbati tuhmalu anhu, zai yi ƙarya da za a ɗauke ta daga wajensa, ana ruwaita ta daga wajensa, hatta tablugha al afaq, har ta kai ko ina, ta mamaye duniya, ta mamaye gari ko unguwa, amma ƙarya ce. Ya faɗi labarin da ba a yi ba, ƙanzon kurege ba a taɓa yi ba, ko an yi ɗaya ya ce 10 aka yi ya ƙara, ko an yi 10 ya rage ya ce ɗaya aka yi, saboda alheri ne na wani watakila, sai ya matse ya rage, sai a ta yaya ta maganar a ɗauka cewa gaskiya ne.
A ta faɗa, ai an yi kaza, ai an yi kaza, ai an yi kaza, ai an yi kaza, alhali babu wannan abu kwata-kwata. To fa yusna'u bihi ila yawmil qiyama, haka za a yi ta yi masa wannan azaba har zuwa ranar alkiyama. Allah Ubangiji ya tsare mu. Haka mutum ya ji tsoron faɗan magana wacce take baka tabbas a kanta, musamman ƙarya da yau ka san cewa ƙarya ce, ba wai kirdado kai ba, kai kuskure, a'a, ka faɗi abin da ba a yi ba. Kaga an yi taro misali, ana haya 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 haya, sai ka hango samari, ka hango wata yarinya mace ta kila hijabin ta ya yage ko wani abu, ko ba dan kwala akan ta, kurin sai ya hango ni ya san wannan mutumin a ciki, sai ya je na ce shege, ai kwarto ne. Shikenan, shi har ya gama fassarawa wannan na abin da ya hango, sai ya ce wannan mutumin kwarto ne, sai je yana faɗa kwarto ne wani, an je an kama shi ran a waje kaza, ya je gida kaza, ko ya haura, ko ya yi kaza, shikenan. Ko dan bai san shi, ko kuma dan kurin fudul fudul kawai, shi dai ya faɗi labari kurin a ta kallonsa, la haka aka yi, la shikenan. Wanda sai ƙirƙiri ƙarya, abu ɗan kaɗan ya gani, watakila wannan matar wata dabba ce, ko wani abu ne ya riƙe hijabin nata, ko wani mahaukaci ne ya biyo ta, wasu suka ƙwace ta, to ya ga wani a ciki sai ce ai kaza aka, shikenan. Watakila babban mutum ne shi, ko kuma a cikin wasu mahaukata yake yan uwansa, ya gaya musu magana duk sai su gamsu da shi, ba neman ba'asi, ba neman bayani, sai a ta faɗa ai wani ma kaza, kun manta rana kaza, wata rana wani ya ce mana an masa kaza, sai ya fito ko ta takara ko wani abu, sa ce haba su wani, ka manta kwanaki an ce yayi kaza, shikenan. Kuma ba wannan magana, ba ita ba alamarta. Ko a ɗauko tarihin mutum can kaka da kakanni na ƙarya da wani taɓa faɗan wani abu, ko ba ma gidan ba ne ba, wani gida ne maƙotansu ko wani abu, aka faɗi irin wannan abu, shikenan sai a ta yayatawa, a ta faɗa, a barwa jikoki wannan mummunan abu. Ban sani ba ko maita da ake faɗa ta Bahaushe ko duka gaskiya ce. Akwai maita ta Bahaushe, na tabbata akwai ta, amma mu da muka taso muna yara, gidajen da ake cewa gidan mayu ne yayi yawa kamar ƙarya, kowa bini bini, sai an taso musamman ana neman aure, ana neman cewa wannan a gidan mayu ne, shi kenan an ɓata zance, gidan mayu ne. Wani lokaci kuma duk shirme ne. Allah ka tsare mu. An taɓa wani labari ana na taɓa faɗa nan har ila ina tunani dai shi na sani labarin ƙaryar da aka ta yaɗawa a garin nan yayi zurfi, yayi zurfi, ban san asalinsa ba, amma dai masu mutunci da hankali da addini makotan waje sun ce ƙarya ne. Wani mawadaci da aka ce ƙasa ta burtso shi, ƙasa ta burtso shi, an binne ta burtso, an binne ta burtso a nan garin, amma labarin kusan kowa ya yadda. Haka kuma lokacin da aka dan izala mugun bawa ko jakin manzala a nan ne aka yi hoton dan izala ga jiki irin na dan adam, amma kan kuma kan jaki. Duk mun yadda mu muna yara da gaske an ce mana dan izala in ya mutu an je an buɗe kabarin wani dan izala an ga kansa ya zama kan jaki. Mun yadda wallahi, muna duk mun amince, saka mun tsani dan izala. Allah ka tsare mu, Allah ka shirye mu. To irin wannan ƙarerayin wanda ya kirkire su fi sabilillahi ya zai faɗa wa Allah subhanahu wataala, ya zai da tablughul afaq ta game ko ina, kowa ya yadda, kuma babu wannan labarin kwata kwata, ba shi ba alamarsa, gaba ce da kiyayya kawai. Sai a dinga faɗin wannan labarin, ko a ce maka duk da shi ma dan izala din, a ce dan izala ya ɗauko tano tano na nono, ko ya je ya kai wa uwarsa ya ce to gashi nan nonon da kika bani, ɗauki abinki, amfanin ki ya ƙare, ya zazzage ta ko shikenan, saboda shi a wajensa ta gama amfani. Saka dan izala ba shi da bin iyaye, dan izala bai san manzon Allah, dan izala ya akhal islam, dinga faɗan abubuwan da suke ba su da tushe. Daga baya kuma a zo ana jin kunya. Tabbas akwai jin kunya, tunda ba a daɗe ba mu gashi nan muna yara, gashi nan mun zo mun san cewa ƙarya aka mana, ko mun zama yan izala. Kaga an ji kunya wanda suka gama wannan magana sun ji kunya. Muka sa idan a cikin idon su, muka tuno su suka gama wannan abin, to yanzu ya za su ce mana? Mu mun san izalar, mun ganta, mun shiga cikin ta, mun zama wani abu a cikin ta, amma gashi ba haka muke ba. Haka abin ai da kunya. Allah ka shirya da mu. To irin wannan za a ta masa azaba da irin wannan zuwa tashin alkiyama. Saka duk ƙaryar da mutum, duk magana da mutum zai yi, ya kamata ya lissafi da kyau, ya fuskanci Allah subhanahu wataala, ya tuna abin da zai biyo baya. Kuma dai musamman dai ina tuna wa 'yan uwana ɗaliban ilimi da duk wanda zai magana a game ga Allah subhanahu wataala, shi yafi kowa shiga cikin hatsarin irin wannan abu. Ƙarya ga Allah Ko ƙarya ga manzon Allah sallallahu alaihi ba kamar ƙarya take ga kowa ba, da bambanci nesa ba kusa ba. Kai ƙarya a ta labarin wani ya zama mutumin banza, wani ɗan iska, wani shege, wani mugu, da sauƙi, ɗan adam ne ɗan uwanka. Amma kai wa Allah a addininsa ƙarya. Kawai Annabi sallallahu alaihi faɗa a wancan hadisin, man haddatha anni bi hadithin yura annahu kadhibun. Ana ganin ma ana zaton cewa ana magana ƙarya ce, zato shi annabi ko da zato ba faɗi labari game da shi. Saboda haka masu tura wasiƙunan na WhatsApp ko Facebook, ita turawa na batun wasu abubuwa na falala, wani mutum mai ƙarancin ta ido ya turo min wani hadisi, daga jinsa ba sai na yi karatu ba, na san hadisin ƙarya ne. Ya kai kusan shafi 2 na falaloli. Irin wani hadisan daga jinsu ga wanda da yake da ɗan test zauki na hadisi ya san nan ba hadisi ba ne. To amma ban gaggawa karyata shi ba, sai na ce masa, na tura masa nima, na ce masa, ɗan uwana ka ji tsoron Allah, irin wannan hadisan ya kamata a dinga tabbatarwa tukuna, ko ka san inda aka rubuta wannan hadisin, dan kar mu faɗa ƙarƙashin faɗin manzo Allah sallama wanda ya ba da labari da garin da ana zaton ƙarya ne ya zama shi ma maƙaryaci. Sai shiru bai ƙara bani amsa ba. Sai bayan wajen wata guda kuma sai ƙara turo min da wani hadisin shi kuma daban, shi ma na irin wannan dai na ƙaryar. Kaga ya karanta magana ta kenan, an masa nasiha, ba zafi ba zagi ba komai, kuma ni ba ji hadisin ƙarya ba ne ba. Can da irin wannan hadisan suna buƙata a tabbatar da ba sa cikin hadisan da muka sani a cikin tafan da muka saba karantawa. Ko ka san da yake bai ban amsa ba, na ƙara tura masa da nasiha cewa a dinga kirdado sau biyu, bai ban amsa ba, kurin sai ƙara turo min wani dogon hadisin shi ma irin wannan na ƙarya. A irin wannan mutum yana cikin hatsari, ya mai da manzon Allah sallama wani abun wasa. Kurin duk abin da ka gani kai ya maka, kurin sai ka ɗauka ka ce manzon Allah sallama ya ce. Annabi ai ba wasa ba ne ba. Inda da gaske muke muna son annabi sallama, to bai kamata komai muka jajjabo mu faɗa ba. Kai kana ganin abu mai kyau ne, amma idan masu hankali suka sa ido suka kalle shi da kyau, musamman yanzu da arna suka yawa a duniya masu naƙadi, sai ka jingina annabi magana a je a zagi annabin saboda kai, a ce wannan magana ta saba da kaza, ta saba da kaza, ta saba da kaza, ba daidai bace ba. Ko ga hadisin can ingantacce ya ci karo da wannan, saboda haka hadisan naku sun zama rubabbu, a zagi musulunci saboda kai. Da yawa zagi musuluncin da ake saboda hadisan ƙarya akwai shi da yawa, da kissoshin ƙarya da aka jingina musulunci. To kuma a zaman to kai ne sababin wannan abun, to me zaka ce wa Allah subhanahu wataala? Allah ya kiyashe mu. Mu je mal.
باب في الهدي الصالح. قال حدثنا إسحاق بن إبراهيم قال قلت لأبي أسامة أحدثكم الأعمش؟ سمعت شقيقا قال سمعت حذيفة رضي الله عنه يقول إن أشبه الناس دلا وسمتا وهديا برسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لابن أم عبد، من حين يخرج من بيته إلى أن يرجع إليه، لا ندري ما يصنع في أهله إذا خلا. قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة عن مخارق سمعت طارقا قال قال عبد الله إن أحسن الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم.
Na'am. Babul hadith salih ko fil hadith salih a wajen kuku ni wajena babul hadith salih, kuma duk ma'anar ɗaya ce. Babin da yake magana akan shiga ko ɗabi'u na gari. Alhadi ma'anarsa addallu wasamtu, kuma za a faɗa yanayi na gari, tsari na gari, ɗabi'u na gari. Alhadi, inna khairal hadi hadi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ko sace hadi sai ce karantarwa, ba huda ba ne ba kai tsaye shari'a. Hadi yana da bambanci da huda. Yana magana galibi akan ɗabi'u na zahiri, ba ɗabi'a ta zuci, ƙauna Allah, kyakkyawan zato ga Allah ko ga mutane, kyakkyawan fata gare su, ƙauna da ba wannan ba, a'a, abin da za ka yi a zahiri, magana kai za ka faɗe ta, tafiya kai za ka yi tafiya, In abin fushi ya same ka, za ka saukar da fushinka. In soyayya ce, za ka nuna soyayyarka. In taimako, za ka yi taimakonka. To wannan abubuwan na zahiri a jikin ɗan adam su ake nufi da alhadi a dainan wajen. Duka karantarwa annabi sallallahu ta shiga cikin khairul hadi hadi Muhammad sallallahu, amma a nan wajen Imam al-Bukhari yana magana akan hadi bi ma'ana addallu was samt, zahirin abin da mutum yake aikatawa na alkhairi. To dai yana cikin al'adab. Al'adab, in ba ku manta ba, mun ce al'adab shine kamar kwanso na imani, shine kwanso, ma'ana bawo na imanin mutum. Imani yana cikin zuci, to abin da zai fito a fili na magana, na aiki, na mu'amala shine adab. In cikin ya gyaru, to ya kamata a ga zahirin ma gwargwadon hali ya gyaru. In ko a ga zahirin ya ɓaci, to da alama cikin ma ba kyau. Shi yasa wanda zahirin ya saba da sai a ce masa munafiki. Wancan babin da muka gama, sai mutum ya zamanto munafiki idan ya zamanto ya bayyana zahirinsa mai kyau kuma cikin ba kyau ko sabanin haka. To wannan Bukhari rahimahullahu ta'ala sai yake so ya gaya mana mahimmancin tasarrufi irin na tafiya, na zama, na magana, ya yake. Sai ya kawo hadisin Hudhaifa ibn Yaman radiyallahu anhu arda, babban sahabi ne, sahibu sirrin Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa inna ashbaha an-nasi dallan wa samtan hadiyan bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam labna ummi abdin. A yau lokacin da yake maganar, mai yiwa manyan mutane sun kare, tunda da Hudhaifa din da Abdullah bin Mas'ud sun zamanto sun daɗe bayan manyan sahabbai, duk sun zauna bayan sai na Umar misali akalla. Dan akwai wata magana da ta jingina sai na Umar irin wannan sifofin. To me ya nufin bayan tafiya irin su Umar babu kamar irin su shi Abdullahi ibn Mas'ud. Hakika mafi kamar mutane wajen dallu da samtu da hadiyu, ma'ana mu'amaloli na zahiri, motsinsa na zahiri da magana sauransu, wanda ya fi ɗaukan hoton manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, in ka gan shi kaga annabi, babu kamar Abdullahi ibn Mas'ud, shine ibn Ummi Abd, ibn Ummi Abd. Min hin yakhruju min baitihi, daga lokacin da ya fito daga gidansa, ila an yarji'a ilaihi, har lokacin da ya koma gidansa. Yadda annabi sallama yake yi tafiyarsa a nutse, in ya ga wani abin taimako akan hanya ya tsaya ya taimaka, in ya ga mutane ya musu sallama, yaro ya mashi wasa, kuyanga tana neman ta riƙe hannunsa ta tambaye shi, ta gaya masa abin da take buƙata. Annabin ya ga an takura wa dabba ya tsaya ya magana, har dabba ma ta kawo kokenta ta gaya mashi, ta ce ya Rasulullahi, an matsa min, an cutar da ni. Ya tsaya ya nemi mai ita ya nemo shi a masa fada. Jagora dai, jagora bi ma'anar kalima, kuma ba ihu, ba ɗaga sauti irin na mutanen karkara, ba kausasawa, sai tausasawa, sai koyarwa, sai nusatarwa, damuwa da abin da mutane suke cikin alkhairi. Shine alhadi wa samt, alhadi wa samt. Wata riwaya mai kama da wannan cewa ta yi, idan ka ga Shaqiq, shi wannan mai rawaito wannan magana daga Hudhaifa din, Shaqiq al-Balkhi, in ka ga Shaqiq, kafin shi ma akwai al-Aswad bin Yazid sunansa, haka suka tawo silsilar. In ka ga wani za ka ga kamar wani, in ka ga wani sai kamar wani, in ka ga Shaqiq za ka kamar Abdullah bin Mas'ud, in ka ga Abdullah bin Mas'ud za ka kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana haka suka ɗauko silsilar yadda annabi yake tafiyar da al'amuransa gwargwado, za ga na baya ya ɗauki hoton abin ya ɗabbaka, wani ma shi ma na bayan salmansa ya ɗauka ya ɗabbaka. Shine Shatibi cikin Muwafaqat yake cewa, cikin Itisam yake cewa ba za a samu malanta ta cika ba, malanta ba samu cika ba sai ya zamanto akwai kwaikwayo na baya daga na gabansa, ba a karatu kawai ba, har a samti da dalli, irin yadda sahabban nan suka yi, irin yadda sahabban nan suka yi. Saboda haka yana da muhimmanci irin wani abu na zahiri, abubuwa riƙe abubuwa na zahiri na mutunci, Wata magana ta Malam Albani ya ce ba a taɓa musulunci, rahimahullah, ba a taɓa musulunci ba a da ba hula. Duk inda aka harka ta musulunci zaka ji da hula da rawani ake yi musulunci. Zaka Albani yana da tsanani kan hula, ce baka da nassi ka ce dole mutum sai ya sa hula, amma dai babu wata kamala a musulunci za a ce an zauna ana wani abu ka ce babu hula. Sai kaga ko hula, duk da wani babban mutum a musulunci zaka ji an ce akwai rawani, akwai hula, akwai wata jubba, wata riga za a haɗu da jama'a an sa wata jubba, ma'ana dai shiga ta kaya. Da Allah jarabe mu da zamanin turawa, za ga limaman turawa da limaman irin masarawa suna sa karafita, suke cewa sa necktie da komai, su fito abinsu kuma kalau su addinin. To ya za a zamani ya riga ya shiga inda ya shiga, amma dai kamala ta kaya, kar mutum ya ana ganin ka babba ka dinga yawo haka tsirara tsirara, ka dinga yawo shafal shafal misali, ko ka dinga yawo kana gudu akan hanya ba larura, ko ka dinga ihu kana kaza. Wannan dalli da samti din duka na cikin tsarin da magabata suka rayu a kansa, kuma na da muhimmanci a riƙe shi. Bal ba a samun kamala ta ilimi kamar da mai mawafaka take faɗi Shatibi, dole sai da irin wannan samti dalli. Malik rahimahullahu ta'ala shi ma salsalar haka take. Ana cewa in kaga Umar kaga manzo Allah sallama, to in kaga Abdullahi Ibn Umar kaga Umar, in kaga Nafi'u maula Ibn Umar kaga Ibn Umar, in kaga Maliku kaga Nafi'u maula Ibn Umar. Yani samtin haka suka taho da shi jeri. Saka ba gazawa bace ba malamin kai na wani abu, wani abu ma baka san ma'anarsa cikakkiya ba, amma dai akwai alamar kamala a cikinsa, kai ma ka dinga yi, ba gazawa bace. Wasu malamanmu a mamlaka, Muhammad bin Muhammad al-Mukhtar Shinkiti, Allah wafaka shi tare da sauran malamai baki ɗaya, haka suke harkar shi ɗalibansa in ka gansu duk kamar abu ɗaya ne, kamar wani hoto ne aka ajiye, sai mu dinga ganin haka ma fuskar su ma ta zama iri ɗaya, saboda abin da wannan yake yi shi wannan yake, abin da wannan yake shi wannan yake. In zai ba da amsa irin addu'ar da zai yi da bismillah da zai yi irin da shi ma ɗalibansa yake yi. In aka faɗo wani abu na sokwanci aka ɗan ɓata na adab na musulunci da zai tada jijiyar wuya ya faɗa, haka su ma ɗaliban suke yi tsaf kamar hoto. To wannan yana wanzar da ainihin sunnoni na aiki. Akwai sunnoni suke ba a rubuce suke ba, ba a karance suke ba, aikace suke. To suna kafa hujja da irin wannan dalli da samti wajen girma da kuma bibiya ta sunnan magabata, idan Allah Ubangiji sun ya sa mutum ya dace. To shine yake cewa daga lokacin da ya fito daga gida yadda aka ga manzon sallama, wannan Huzaifa shi sahabin annabi ne, ya zama tare da annabi sallama kuma zama tare da Abdullahi ibn Mas'ud, shi ma kuma sahabi ne, amma yake bashi tazkiya, yake cewa ban ga mai kama da shi ba a yanzu kamar yadda Abdullahi yake, daga fitowa daga gida har zuwa komawarsa gida, duk abin da ake a waje da wanda muke gani haka yake irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. La nadri ma yasna'u fi ahlihi idha khala, ba mu san me yake ban ya shiga cikin gidansa, wannan shine ba za mu iya ba da shaida ba, wannan kuma tsantseni ne, kada yayi kuɗin goro a ce yayi ta mahaukaci ko ce duk duniya, a to sai dan togace ya ce in ya shiga gida ba mu san me yake faruwa ba, amma dai abin da mu muke gani na zahiri to duk abin da yake yi samtinsa dallinsa ashbah ma yakun bi samti wa hadi wa dalli rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Idan aka shiga cikin gida sai kuma a tambayi cikin gida, su za su yi bayani, amma dai a zahiri mu muna ganin hadayensa da dallinsa da samtinsa irin na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya kamata malaman su fara riƙewa, kuma na bayan su kuma su koyi da su akai. Malamai su riko da wannan hadayin da samtin da dallin. Akwai khususiyat na ɗan adam, kowa akwai irin khususiyarsa ko rauninsa ko ƙarfinsa a wani abu. To inda dai Allah ya baka iko, kaga shi ma ba ta aka yi 100% ba, mai iya yin 100%, amma ashba ma yakun, ya zama to kana tafiya irin tafiyan magabata, irin tafiyan malamai, yadda malamanka suke yi in ba saban Allah suke ba, ka kiyaye wannan abu, ka kiyaye wannan abu gwargwadon iko. Saboda haka wannan abubuwan da muke faɗi irin na sa hula, sa rawani, daga cikin abin da nake wa 'yan uwana da malamai na magana a kai, duk da ke nima ban iya kamantawa ba, rawani.
Na'am, mun yadda rawani ba hadisi da ya zo ya ce in kai ibada da rawani ka samu lada sama da idan ka yi ta babu rawani. Ife suke faɗi, amma hadisai sai hai babu wannan. Babu wani hadisi da ya zo ya ce ko ɗaura rawani. Amma kuma in ka karanta hadisi ko labarin annabi sau 10, to in Allah da sau 7 ko sau 8 za a ce maka da rawaninsa, ko yayi nan, ko yayi nan, ko yayi kuri, ko ya sa shi a haɓa, haka dai. Mala'ika kaji an ce mala'ika yayi rawani, ko sahabi a ce maka yayi rawani, a imma Malik da sauransu a ce maka sun yi rawani. Ya akhi, to me yasa ana kai ma kai shi? Ai mutunci ne, kima ce. Baka da nassi da ya ce ai ko in kai ka samu lada kaza, amma har gobe rawani ya da kima da mutunci a idan duk duniya. Akwai gurin da in ka shiga babu rawani ma za a ganka matsara kake fada. Har yanzu in ka je fada babu rawani a ganin ka ake wani galmi galmi. Saboda haka in dai kana da mutunci, in za ka shiga rawani za a gaya ma gaskiya, to kai rawani. In za ka shiga fada to kai rawani ka shiga. To in ana ganin ka biyar sai ka zama takwas ko 10 ma kimaka ka shiga wajen. Saboda me? Saboda waje ne dama na girma da sarauta da shugabanci. La malami wala attajiri, kowa zai shiga wannan abin shine kamalarsa. To kuma har yanzu aka shiga kalli mutanen Saudiya da suka wuce babban rawanin da ake na sawa na kewayawa, sai suka samu dan wani dan mayani mayani suke dorawa a kansu. Ma'ana dai sai dai an lulluɓe kai, shine theory din. Sai an lulluɓe kai, ba a barin kai tsirara haka, ana lulluɓe shi in za a yi wani abu na girma da abu na gabata, in ji ka abu na gabata, abu na kima. Saboda haka irin wannan dallin da something ya kamata ɗaliban ilimi su kiyaye shi, musamman in za ka hau kan mimbari a kara makalla. Izzar malami kenan ya zama khatib a kan mimbari. Na ga wani shugabanmu, jagoranmu, yana yawan yin rauni in zai hau kan mimbari. To wanda suna ta burge ni, kuma samti ne da dalli irin na magabata da ya kamata a riƙe shi. Sai hadisi na ƙarshe, Abul Walid har dai zuwa ga Tariq ce kala Abdullahi, yana nufin Ibn Mas'ud din da Allah da gare shi, ya ce inna ahsanal kitab, inna ahdasal hadith kitabullah, mafi kyan zance littafin Allah, wa ahsanal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mafi kamalar shiriya, mafi kamalar karantarwa, mafi kamalar sifa ita ce irin sifa da suluki irin na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan yanki ne na huduba da annabi sallallahu yake gabatarwa ko yaushe idan zai huduba yana yawan maimaita wannan kalmomin, kamar yadda malamai suka tabbatar a cikin hadisai da dama. To abin da muka faɗa dai Allah ya ba mu ladansa, kuskure kuma Allah Ubangiji ya gafarta mana, ya yafe mana, Allah ya ba mu ikon aiki da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. اللهم صل على محمد النبي وازواجه امهات المؤمنين وذريته واهل بيته كما صليت على ابراهيم. سبحان ربك رب العزه عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب.